Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar China ta hana fitar da wasu kayayyaki zuwa ƙasashen waje a matsayin martani kan harajin da Amurka ta saka wa kayayyakinta da ake shigarwa cikin Amurka. Fararen hula da dama sun rasa rayukansu yayin da sojojin Sudan da mayaƙan RSF ke ci gaba da gwabza kazamin fada domin ƙwace iko da yankin Darfur. A jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, wata babbar kotu ta yanke wasu mutum biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta same su da laifin kashe wata mata da suka zarga da laifin maita.
Suka yi gangami, sai suka ce mata to ta zo ta je ta tsallaka ita wacce ake tuhuma ta shida domin ta farfaɗo, saboda tana zargin da cewa ta kama ta ita mai ce. To da ta ƙi yadda, saboda haka sai suka yi mata duka.
To har ila yau dai a Najeriya, majalisar zartarwar ƙasar ta amince da kashe makudan kuɗaɗe domin yaƙi da yaɗuwar cutar HIV a ƙasar, inda ta yi watsi da batun cewa ta ɗauki matakin ne saboda tsoron matakan da sabuwar gwamnatin Amurka ke ɗauka a halin yanzu.
Ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi na ƙara yawan mutane da za a ba su maganin ciwon HIV kamar ya zo daidai da ƙuduri namu na tabbatar da cewa gwamnati ta ɗauki nauyi iyakacin ƙarfinta na kulawa da 'yan Najeriya waɗanda suke da irin wannan cututtuka.
To muna ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu, amma sai bayan Raliya Zubairu ta karanto labaran duniya.
China ta hana fitar da wasu kayayyaki zuwa ƙasashen waje domin mai da martani kan harajin da Amurka ta saka wa kayayyakinta. Kayayyakin dai masu muhimmanci ne a fannin masana'antu, ciki har da na tsaro. China dai ita ce a gaba a jerin ƙasashen duniya masu samar da karafa irin waɗannan. Haka kuma ita ma China ta sanya haraji kan wasu kayayyakin Amurka.
自2025年2月10日起，对原产于美国的
Sanarwar da aka karanta a kafar yaɗa labarai ta gwamnatin China kenan, inda mai labarai ke cewa daga ranar 10 ga watan da muke ciki za a fara sanya harajin kashi 15 cikin 100 kan kwal da iskar gas da ake shigowa da su cikin ƙasar daga Amurka. China ta kuma ce za a saka harajin kashi 10 kan ɗanyen man fetur da injinan noma da motocin ɗaukar kaya da ake shigowa da su cikin ƙasar daga Amurkan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an kashe sojojinta biyu tare da raunata takwas a harin da aka kai wa wani wurin binciken ababen hawa na sojoji kusa da garin Tubas da ke yammacin kogin Jordan da aka mamaye. An dai kashe ɗan bindigar a musayar wutar da aka yi da sojoji. Dakarun Isra'ila sun kai wani babban farmaki a sansanin 'yan gudun hijira na Jenin. Fararen hula da dama ne suka mutu yayin da sojojin Sudan da mayaƙan RSF ke ci gaba da gwabza wato kazaman fada domin ƙwace yankin Darfur. Rotani sun ce hare-hare ta sama da sojoji suka kai sun yi sanadin mutuwar mutane akalla 30 a garin Inyala a jiya Litinin, wanda ke ƙarƙashin ikon mayaƙan RSF.
While more than 60 civilians are said to have died when RSF forces
Wakilin BBC ya ce a wani al'amari daban, farar hula fiye da 60 ne aka kashe a lokacin da mayaƙan RSF suka yi lugudan wuta a garin Alfashar da aka yi wa ƙawanya. A garin Kadugli da ke jihar Kordofan da ke kudancin ƙasar, rahotanni sun ce ƙungiyar mayaƙan 'yan tawaye ta SPLA North ita ma ta yi lugudan wuta a unguwannin farar hula, abin da ya sanadin mutuwar mutane 40. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira a sake buɗe filin jirgin sama na garin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba tare da ɓata lokaci ba, domin taimakawa wajen shawo kan matsalar jin ƙai. A makon da ya gabata ne garin ya faɗa hannun mayaƙan 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda. Kuma ɗaruruwan mutane aka kashe a faɗan da aka yi tsakanin dakarun ƙasar da mayaka masu tayar da ƙayar baya. Jami'in kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana filin jirgin saman a matsayin muhimmiyar hanyar ceto rayukan mutane. Bruno Lemarquis ya ce akwai mutane da dama da aka raunata waɗanda ke matuƙar buƙatar kulawar asibiti da magani, kuma marasa lafiya sun yawa asibitocin da suka rage. Mayaƙan M23 sun ayyana tsagaita wuta wanda ya kamata a ce ta fara aiki. Wasu muhimman hukumomin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun kare ayyukansu tare da yin gargaɗin kan illar da ke tattare da dakatarwar da Amurka ta yi wa tallafin da ake baiwa ƙasashen waje.
Hukumar kula da yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ragin da aka yi wa tallafin da take samu zai sa ta rufe asibitocin kula da mata masu juna biyu a ƙasar Afghanistan, wanda mataki ne da ake ganin kan iya janyo mutuwar ɗaruruwan mata masu juna biyu a ƙasar ta Afghanistan.
It's unclear if the United States, which last year funded more than half the UN's work in DRC, will continue its support.
Wakilar BBC ta ce babu tabbas akan ko Amurka za ta ci gaba da ba da tallafi domin taimakawa Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. A bara dai ita ce ta fi bayar da wato a bara dai ita ce ta bayar da fiye da rabin tallafi domin Majalisar Ɗinkin Duniya ta iya gudanar da ayyukanta a cikin ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Raliya Zubairu da labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faru ne daga ƙasar China, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da sabbin haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Amurka a matsayin martani kan harajin kashi 10% da Washington ta ɗaura wa kayayyakin na China. Ma'aikatar kuɗi ta ƙasar China dai ta bayyana cewa wannan mataki zai fara aiki ne daga ranar Litinin mai zuwa. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Za a yi ƙarin kashi 10% na haraji akan kayayyakin da suka hada da ɗanyen mai da kayayyakin noma da za a riƙa shigowa da su daga Amurka zuwa cikin ƙasar ta China. Shigar da kwal da tatacciyar iskar gas su ma za a biya harajin kashi 15%. Ga yadda mai karanto labarai Huang Peng ya gabatar da labarin a gidan talabijin na ƙasar ta China CCTV.
自2025年2月10日起，对原产于美国的部分进口
Ya ce daga ranar 10 ga watan Fabrairu za a aza harajin kashi 15% a kan shigar da kwal da iskar gas daga Amurka. Har ila yau za a aza kashi 15% kan shigar da ɗanyen mai da kayayyakin noma da injinan manyan motoci da motocin akori-kura. A bisa la'akari da ƙarin sabbin haraje-harajen, za a aza ƙarin haraje-haraje akan kayan da za su riƙa shigowa daga Amurka.
分别加征相应关税。
Ya ci gaba da cewa
美方做法严重损害以规则为
matakin da Amurka ta ɗauka ya yi matuƙar yin nakasu wa tsarin dokar kasuwancin ƙasashe da dama da yin zagon ƙasa wa tubalin tattalin arziki da haɗin kan kasuwanci tsakanin China da Amurka, tare da haifar da cikas wa ɗorewar harkokin masana'antu da samar da kayayyaki a duniya. China na matuƙar adawa da wannan mummunar ɗabi'a ta Amurka tare da yin kira a gare ta da ta gaggauta yin gyara.
纠正错误做法。
A baya-bayan nan ne shugaba Donald Trump ya jinkirta aza haraje-haraje kan shigar da kayan ƙasashen Canada da Mexico da tsawon wata guda. Duka ƙasashen biyu sun amince da inganta harkokin tsaron kan iyakokinsu bayan amincewa da bukatun Amurka don magance kwararar bakin haure da kuma fasa ƙwaurin miyagun ƙwayoyi.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta amince da kashe sama da naira biliyan 4 wajen yaƙi da yaduwar cutar HIV a ƙasar. Wannan dai na daga cikin matsayar da aka cimma a taron majalisar zartarwa ta tarayya, inda gwamnatin ta sanar da ware fiye da dala biliyan 1 ga ɓangaren lafiyar ƙasar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Gwamnatin Najeriya ta ce wannan yana daga cikin manufofinta na inganta kiwon lafiya a matakin farko. Ta ce ta tsara kashe kuɗaɗen ne a fannin ɗaukar ma'aikatan lafiya da bayar da horo gare su domin samun ƙwarewa da kuma tabbatar da cewa an bayar da kulawar da ta kamata ga hana yaɗuwar cutar HIV a sassan ƙasar. Farfesa Muhammad Ali Pate shine ministan lafiya na Najeriya.
Ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take yi na ƙara yawan mutane da za a ba su maganin ciwon HIV kamar ya zo daidai kuma da wannan ƙuduri namu na tabbatar da cewa gwamnati ta ɗauki nauyi iyakacin ƙarfinta na kulawa da 'yan Najeriya waɗanda suke da irin wannan cututtuka. Kuma shi shugaban ƙasa ya sa kwamiti na cabinet ɗin shi wanda muke shugabancin lafiya da ministan kuɗi da ministan budget da director general na budget da kuma wakilin Governors Forum akan mu haɗa kai gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi mu gaya za mu yi mu ƙara ingiza wannan tsari da muke na dogaro da kai a Najeriya. Zai ɗauki lokaci, amma dai dole mu ci gaba da ginawa akan wannan.
Ministan ya kuma yi watsi da raɗe-raɗin cewa ƙasashe masu tasowa, ciki har da Najeriya, sun fara ɗaukar matakin daina dogaro ga tallafin Amurka wajen yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ne saboda tsoron matakan da sabuwar gwamnatin Amurkan ke ɗauka a halin yanzu.
Shekara 20 gwamnatin Amurka da mutanen Amurka suna taimakawa Najeriya, kuma muna godiya da wannan taimakon. Kuma duk abin da muka gani a yanzu ya nuna cewa wannan danƙon dangantaka da ake tsakanin ƙasashenmu zai ci gaba, sai dai yanayin shi ne ya canja. Wannan sayan magunguna da aka yi na mutum 150,000 masu HIV kaga ai alama ne. Sannan kuma shirye-shirye da ake na kawo masu hannu da tsaki, wato private sector, su riƙa yin magunguna a Najeriya.
Su riƙa yin test kit a Najeriya, har waɗanda suke ma private sector na America da wasu ƙasashe ma a buɗe muke in za su zo su sa jarinsu don su riƙa yin waɗannan magunguna a nan ƙasar mu Najeriya.
A baya dai an riƙa bayyana damuwa game da sabbin tsare-tsaren da gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta bullo da su, musamman a fannin bayar da tallafi, inda ake tunanin cewa za su iya shafar tallafi ga yaƙi da cutar HIV a ƙasashe masu tasowa. Amma ko a ranar Asabar ɗin da ta gabata, gwamnatin Amurkan ta sanar da ware sabon kunshin tallafin yaƙi da cutar ta HIV. Sai dai a nasu ɓangaren, Farfesa Fati ya bayyana hanyoyin da gwamnatin Najeriya ta samo kuɗaɗen da za ta yi wannan aiki da su.
International Development Association ne ta ba da wannan tallafi na kuɗi dala biliyan 1 na harkar lafiya mataki na farko, da kuma tsare-tsare na gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumar su zamanto su ma sun kula da ma'aikata na lafiya da kuma malaman makarantu. Sannan banda wannan akwai wasu kuɗaɗe wadda aka samo na tallafi wanda miliyoyi na ɗaruruwa wanda za su ci gaba da taimakawa Najeriya, domin ƙasashen duniya sun fahimci cewa Najeriya a tsaye take akan ƙudurinta na gyara al'amuran lafiya, musamman ya tabbatar da ɗan kowa ma ya samu dama yadda ya samu ya ci gaba da kula da lafiyan shi, kuma haka ilimi ya gyaru.
Alƙaluman da hukumar hana yaduwar cutar HIV ta Najeriya ta fitar dai sun nuna cewa ƙasar ce ta fi kowace yawan masu cutar a yammacin Afirka, kuma an daɗe ana samun kiraye-kiraye daga hukumomi da kuma ƙwararru a sassan duniya masu buƙatar Najeriya ta zage damtse wajen yaƙi da yaduwar cutar a tsakanin al'ummarta. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yau dai muna kan batun lafiya, inda yau ce ranar da aka ware domin wayar da kan al'umman duniya kan cutar kansa. Kuma ƙungiyar yaƙi da cutar kansa ta duniya, wato Union for International Cancer Control, ita ke kan gaba wajen yunkurin daƙile tasirin wannan cuta. To a game da haka ne na tattauna da Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, wanda ita ce shugabar wannan ƙungiya, kuma ga ƙarin bayanin da ta yi min kan muhimmancin wannan rana.
World Cancer Day yana da mahimmanci musamman a wajajenmu saboda yana kawo ja hankalin mutane, yana koya ma mutane abubuwan da ya kamata su yi da wanda ya kamata su bari idan ana maganan ciwon sankara. To wannan ranan ana amfani da shi ma wajen taimaka ma masu cutan sankara da kuma kira musamman ga gwamnati da sauransu wayanda suke iya taimakawa wajen rage wahalan da mutane ke sha wayanda ke da wannan cutan.
Kamar waɗanne abubuwa ne kuka gudanar a wannan rana?
Mutane da yawa suna yin abubuwa daban-daban. Akwai na wayar da kai kamar su yi tattaki, akwai zuwa a yi kallon wani fim ko sinima akan abubuwan da suka shafi ciwon kansa, akwai kuma waɗanda suka shirya su yi magana da 'yan midiya haka da sauransu. Akwai abubuwa da dama da ake yi yau. Gwamnati ma sun yi symposium conference akan ayyukan da take yi game da ciwon, da kuma mutane masu waɗanda ke zama da ciwon da kansu su ma sun fito sun yi magana ga irin abubuwan da suke son a ƙara masu, a taimaka masu da shi.
Taken wannan shekarar dai shine haɗin kai na musamman. Menene makasudin wannan take?
Mafi yawa in ana maganan kansa sai a ga kaman ciwon ne kawai ake magana, tsaban ciwon. Haɗin kai ɗin nan ana nufin a duba lalle mutane ne waɗanda ke raye, waɗanda ke da cutan nan da kuma waɗanda ke kula da su, shin ya yake taɓa rayuwansu. Ba mu tunanin a'a wannan matan an yi mata gashi sai ta yiwu bayan wannan gashin ba ta iya haihuwa kuma. Wasu ma ba su taɓa haihuwa ba. To in an zo an yi maganin sai kuma ya kawo wani ciwo. So shi ne muke son lalle lalle a duba cewa mutanen nan su ma kowa da nashi. Na yi maganan mace wanda ba ta iya haihuwa, akwai namiji wanda maybe gashin kanshi ne duka ya zube ba zai fito ba kuma ya dame shi. To kowa da yadda abin zai taɓa rayuwan shi da kuma masu kula da su yadda za su zo rayuwarsu zai canza gaba ɗaya. Ciwon kansa ciwo ne wanda ke addaban ba mai shi kaɗai ba, iyalansa da kuma al'umman da ke cikin inda yake, community ɗin gaba ɗaya, duk daga ƙarshe kowa sai ya taɓu da shi. Shi yasa muke son a dibi wa'annan abubuwan, mu taimaka masu, mu tausaya masu, mu nemi hanyoyin da za mu iya gyara wannan al'amarin.
Dr. Zainab Shinkafi Bagudu kenan, shugabar ƙungiyar yaƙi da cutar kansa ta duniya. To gaba shirin za mu ji daga bakin wata da ta fama da cutar ta kansa, amma kafin nan bari mu je jihar Kano da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda wata babbar kotu ta yanke wasu mutum biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun da ta ce ta same su ne da laifin kashe wata mata mai kimanin shekara 67 wadda suka zarga da laifin maita. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaradin Lawan ya aiko mana.
Da yake yanke hukuncin, alkalin babbar kotun mai shari'a Usman na Abba ya ce kotun ta sami mutanen biyar da laifin yi wa marigayiyar dukan tsiya, abin da ya sanadin mutuwarta a watan Nuwambar 2023 a ƙauyen Daɗin Kowa cikin ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano. Mai shari'a na Abba ya ce kotun ta gamsu da hujjojin da masu ƙara suka gabatar. Barista Lamido Soron Ɗinki shine lauyan masu gabatar da ƙara, kuma ya shaida min abin da ya faru tun da farko har kotun ta yi wannan hukunci.
Wacce ake tuhuma ta shida a cikin mutum biyar ta yi mafarki da ita cewa ta ganta ta biyo ta da wuka. Saboda haka sai ta gaya wa mijinta, wanda shine wanda ake tuhuma na biyu a shari'a. Shi kuma da aka gaya masa sai ya gaya wa wanda ake tuhuma na farko, wanda sai suka yi gangami, sai suka je sai suka samu ita ɗahare a gona, sai suka ce mata to ta zo ta je ta tsallaka ita wacce ake tuhuma ta shida domin ta farfaɗo, saboda tana zargin da cewa ta kama ta ita mai ce. To da ta ƙi yadda, saboda haka sai suka yi mata duka har suka kashe ta, sannan suka ɗoro ta a babur sai suka tafi da ita da zuma cewa za su sa ta tsallaka ta koda a ce ko su ma ta kiwo ta yi watakila. To suka zuwa sai suka yi realizing din cewa ashe mata mutu. To saboda haka sai suka rude. Ana cikin wannan abin sai yan sanda sai suka zo ka kama su da sauran wasu mutane a cikin gidan, suka tafi da su sai suka gabatar da su a gaban kotu.
To sai dai kuma kotun ta wanke mutum na shida, kasancewar shaidu sun nuna cewa ba ta wurin lokacin da sauran mutanen biyar suka aukawa dattijuwar.
Bayan da muka share wajen wata 7 ana shari'a, mun gabatar da shaidu guda huɗu. Kotu ta gamsu da cewa wannan laifin an yi shi, sa'annan sai ta yanke musu hukunci na kisa ta hanyar rataya. Ita kuma ta wanke ita Ɗahare Abubakar, duk da ita ta jawo wannan abun. Kotu ta ce to tunda tana kwance ba ta komai ba, ita tana ganin bata same ta da wani laifi ba, shine ta discharging ɗinta. Wannan shine abin da ya faru.
Barista Ma'aruf Muhammad ya kasai shine lauyan waɗanda aka yankewa hukuncin kisan, ga abin da yake cewa game da hukuncin.
A matsayinmu na lauyan da muka kare wa'annan wanda aka yi tuhuma da shari'a, mun gabatar da gamsassun shaidu wanda mu muna tunanin su shidan nan da aka gabatar kotu ma za ta wanke su gaba ɗaya, saboda shaidar da aka kawo ba su tsaya ba kuma sun gaza tabbatar da laifin da aka aikata. Amma ala halin kotu ta yi hukunci a ta wanke ita macen da take cikinsu, amma duk da haka a matsayinmu na lauyoyi muna nan kuma muna tuba da 'yan uwansu domin za mu ɗauki mataki da ya dace mu ɗaukaka ƙara a kotun gaban kuma mu ga me zai faru.
Yanzu dai waɗanda aka yanke hukuncin kisan suna da damar ɗaukaka ƙara cikin kwanaki 90 bisa tsarin doka. Rahotanni na cewa a shekara ta 2021 hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki take haƙƙin bani Adama a sanadiyar zarginsa da maita. Amma duk da haka lamarin na ƙara zama ruwan dare musamman a nahiyar Afirka cikin ƙasashe irin Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 3 da minti 18 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 18 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu bari mu rufi ƙasar Sudan, inda rahotanni ke cewa gwamman fararen hula ne suka rasa rayukansu yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin sojoji da mayaƙan ƙungiyar RSF, inda ake ta kai munanan har-hare ta sama tare da kuma amfani da manyan makamai. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
An ba da rahoton hare-hare ta saman ranar Litinin da ake zargin sojojin Sudan ne suka kai akan sansanonin dakarun RSF a birnin Nyala da ke kudancin Darfur sun haddasa mutuwar mutane akalla 30. A yayin da aka bayyana cewa fararen hula fiye da 60 ne suka rasa rayukansu lokacin da dakarun RSF suka harba manyan makaman atilare a kan birnin Fashir da aka yi wa ƙawanya. Bayan da aka tsaurara matakai na samun damar shiga yankin, yana da matuƙar wahala a iya tabbatar da ikirari ko gaskiyar girman ta'adin da aka yi sakamakon hare-haren. Amma abin da ke bayyana shine an shaida ta'azzarar arangamar a cikin kwanaki kaɗan da suka gabata. A cikin ƙarshen mako an yi lugudan wuta a kasuwa mafi yawan hada-hada a birnin Omdurman da ake zargin mayaƙan RSF da kaiwa, da ya hallaka fararen hula da dama. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira hare-haren na birnin Omdurman a matsayin mummunan keta dokokin 'yancin bil'adama.
An gaida Bilkisu Babangida. To daga Sudan sai mu koma Najeriya, inda al'ummar garin Nnewichi da ke Nnewi a jihar Anambra ke ci gaba da zaman ɗarɗar da alhini sakamakon kisan gillar da wasu da ba a san ko su wane ne ba suka yi wa wasu yara 'yan uwa guda uku, suka kuma ajiye gawakinsu a cikin firji. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar ta faɗaɗa bincike domin kamo waɗanda ke da hannu cikin wannan ta'asa. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Tuni rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta fara gudanar da cikakken bincike, inda kwamishinan 'yan sandan jihar Inage Itam ya bayar da umarnin mika ƙarar zuwa ga sashen binciken manyan laifuka na jihar. A hali yanzu dai ba a kai ga gano waɗanda suke da hannu a ciki ba. 'Yan uwa da abokan arziki daga wannan al'umma na cikin alheri da kuma nema a hukunta duk waɗanda suka aiwatar da aika-aikar, bisa la'akari da rashin tausayi da nuna imani kan yaran ƙanana. Yaran 'yan gida ɗaya waɗanda wannan iftila'i ya faɗa wa su ne Ejezi Chikaima mai shekara 9 da Ejezi Dominica mai shekara 7 da Edozi Chimdilim David mai shekara 5, wanda kuma aka yi musu kisan wulakanci da kuma jefa gawarwakinsu cikin firiza. Mahaifin yaran, Mr. Ejezi Odobi, ya ba da labarin abin da ya faru, muryarsa tana rawa da damuwa. Yana mai cewa abin da ya faru wani famu ne da baya warkewa, ciwo ne da babu iyaye da za su iya jurewa.
Fridge aha m ga-asị gị for since a ji biri ebe ahụ nwere bụ fridge ahụ nwere ike inye gị ihe jụrụ oyi.
Ya ce, wannan abu ya ɗaure mana kai, ba ma amfani da firijin da aka cuccusa gawawwakin yaran da aka yanyanka. Wannan abu na ci gaba da ɗaure mana kai da kuma tunanin kan kowane dalili ne ya sanya aka saka mana da mummunan hukunci kan wani lamari da ba mu san ko mun aikata shi ba.
Ms. Odochukwu, mahaifin yaran, ya kara da cewa a duk lokacin da matarsa za ta shigo gidan, yaran sukan fito su rungume ta. Amma a ranar da wannan lamari ya faru, ta shigo kuma sai ta samu gidan a buɗe ba tare da yara sun shigo su marabce ta ba, kuma takalman su a warwatse. Mahaifiyar yaran, Mrs. Chikazo Ezi, malama ce kuma ma'aikaciyar jinya, a lokacin ta tafi duba mara lafiya ba tare da sanin irin fargabar da ke jiran dawowarta ba. Ta dawo inda ta samu ƙofar gidan a buɗe, wani lamari da ya ɗaure mata kai matuƙa. Kasancewar yaran nata kullum suna kulle ƙofar gidan idan sun kaɗaita. Da farko dai sun nemi yaran sama da ƙasa amma ba su gansu ba. Sai daga baya bayan an buɗe firiza ne suka ga abin tsoro da baya misaltuwa tare da gawarkin yaran uku. Yanzu haka dai an ajiye gawarkin yaran a ɗakin ajiyar gawarki yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da bincike. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma bari mu nufi Kamaru, inda kakakin babban jam'iyyar adawa ta MRC, Maurice Kamto, ya miƙa ƙoƙon bara na neman haɗa kuɗaɗe da yawansu ya kai sefa biliyan 6 domin tunkarar zaɓen shugaban ƙasa da yake yunƙurin tsayawa takara. Maurice Kamto dai shi ne zo na biyu a zaɓen shekara ta 2018 wanda Paul Biya ya lashe da gagarumin rinjaye. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Zai iya ba da mamaki idan tarin jama'a suka ji cewa babban ɗan hamayya a Kamaru, wato Maurice Kamto, kakakin jam'iyyar Mouvement pour la Renaissance du Cameroun MRC a taƙaice, ya fara miƙa ƙoƙon bara yana neman kuɗaɗe waɗanda za su taimaka mishi cika buri na tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa, har ya kai ga ya samu lashe zaɓen wanda zai ba shi daman ɗarewa ƙololuwar ƙasa. To amma fa a sani yin haka daidai yake bisa ga doka. Wani dalilin da ya sa kuma Maurice Kamto ya ƙudurci yin haka shine kasawar da ya ce jam'iyyun hamayya suke nunawa a duk sanda ake zaɓe, ba a ganin wakilansu a kowaɗanne rumfuna, lamarin da yake kai ga jam'iyyar da take kan mulki tafka maguɗi bisa ga zargintan da suke yi a ko da yaushe. Saboda haka Maurice Kamto ya ci gaba da cewa:
Pendant le déroulement du scrutin, nous devrons nous assurer de la présence
Ya ce a lokacin da za a yi zaɓe za su tabbatar da cewa a dukkanin mazaɓu akwai wakilansu a ciki. Wannan babban ƙalubale ne da yake gabansu wanda kuma zai sa su mai da hankali wurin ganin sun wanzar da shi, kuma hakan wani muhimmin abu ne na bin diddigin gudanawar zaɓe a ƙasar Kamaru. Tuni kuma dai an riga an tsaida tsarin yadda za a karɓi taimakon kowa da kowa. Dangane da haka ne aka ware wasu bankuna uku inda aka buɗe asusu a cikinsu da kuma asusu ɗaya ta wayar hannu na tafi da gidanka, inda jama'a za su tura taimakonsu na kuɗaɗe ba tare da sun yarfe gumi ba. A yanzu haka dai jam'iyyar MRC ba ta da wakili ko ɗaya a kowace majalisa.
Ballantana ma a ƙananan hukumomi. Tuni kuma jama'a suka fara nuna shakku game da amincewa da tsayawar takarar Maurice Kamto, inda suke ganin cewa hakan na iya haifar mishi da cikas wurin ba shi daman sake tsayawa takara a wannan karo. Ya amsa wannan fargabar manema labaru inda yake cewa:
Deuxième option peut être présentée par un autre parti politique. C'est pas possible. Est-ce que c'est nous qui inventons?
Ya ce wata dama da take ga kowane mutum ita ce kowace jam'iyyar siyasa za ta iya tsaida shi a matsayin ɗan takaranta, ko dai hakan ba zai yiwu ba ne? To ai ba su ba ne suke ƙirƙiro doka. A zaɓen shekara ta 2018 an samu 'yan takara uku da wasu jam'iyyun da suke ba mambobi a cikinsu ba suka tsaida su takara, ko dai ba haka ba ne? Babu shakka, miƙa ƙoƙon bara ga kowane ɗan takara ba haramun ba ne, ballantana kuma nuna kasawa. Wani tsari ne da dokar shekara ta 1990 a kan kafa ƙungiyoyi masu zaman kansu ta ba wa duk wani mutum mai jagorancin wata ƙungiya ko mai neman cimma wani buri zai iya neman taimako a ciki da wajen ƙasa bisa ga wasu sharuɗa domin haƙan shi ta cimma ruwa. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To kamar yadda watakila ka ji a farkon shirin, yau ce ranar da aka ware domin gangami da faɗakar da al'umman duniya kan wato cutar kansa. Taken ranar ta bana dai da cibiyar yaƙi da cutar kansa ta duniya ta sanya shine haɗin gwiwa, haɗin kai wato na musamman. To kan haka ne abokiyar aikinmu Badriya Tijjani Kalarawi ta tattauna da wata mata da ta warke daga cutar kansar hanji.
Barka jama'a, sunana Mai Murna Yamfa Barau, kuma shekara na 41, ina da yara guda uku. So 2019 dai na sami cutan daji na hanji. To haka dai na dinga gwagwarmaya na ta jinya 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 na shekara 6. Amma a ƙarshe na sami taimako, yanzu ban da cutan. Amma sanadiyan wahalan yadda na yi gwagwarmaya, yanzu an fitar da hanjina a waje, ina kashi ta hanjina ne, don ta inda yana fita ta fitan wurin kashi in ya ɓaci, akwai so an rufe gabaki ɗaya. So yanzu wannan jakan shi nake sawa ta hanjina, sai kashi yana fita ta nan, kuma haka ne zan dinga zama har rayuwana, sai dai in Allah ya yi taimako ya kawo na'ura nan gaba da za a yi a bayyana mini ko a bani wurin fitan kashi kamar yadda kowa yana fitarwa. Shawarar da zan ba ma mata da jama'a, ba kawai mata ne yana faruwa ba, har da maza. So shawarar da zan bayar shine kar mu ɓoye ko ma me yana faruwa da mu. In ka fara ganin ɗiwa ko kuma jini yana fita a jikinka, ka gudu ka tafi asibiti. Don ni daman da yana faruwa na aza cutan basir ne, amma ba basir ba ne. So mu gudu, mu daina ɓoyewa, muna ɓoye abubuwa a gida. Mu fita mu je asibiti kuma mu dinga faɗi. Ina kira ga wanda suna zama da muna kiran shi colostomy. So wannan colostomy bag ne. Mu fito mu haɗa kai don mu muka san damuwanmu, mu muka san yadda kuma za mu taimaki kanmu. Muna yin komi yadda ya kamata. Gaskiya lokacin da abun na ya faru, kin san nace miki na yi yoyon kashi ta gaba ko? Haka na fama shekara ɗaya da wani abu. Sannan muka zo aka gyara, an je da muka je aka je aka gyara aka rufe shi na aka fitar da hanjin nan. So yadda na faɗa, yanzu wurin ya dawo ma sabo, ba wani kiyama ba wani abu, muna taimakon rayuwarmu, muna jin daɗin rayuwarmu. In partner ka ko na mace ko namiji yana fara, kar kai kiyashi. Ka kaunaci mutumin sahihiyan ƙauna yana covering wannan cuta inda wannan kiyaman da koma me.
To Mai Murna Yamfa Barau kenan wadda ta warke daga cutar kansa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To haka yake, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Abdu Halilu ya shirya mana, sai kuma Fatawul Muhammad ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan wani lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.